Tun bayan da aka yi hawan idi na ƙaramar sallah a Kano, abubuwa suke ta faruwa musamman a masarautar Kano ɓangaren sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu, inda ake ta samun cece-kuce bayan da rundunar 'yan sanda ta Kano ta gayyaci shamakin Kano domin ya amsa wasu tambayoyi bayan wani hargitsi da aka ce ya faru a lokacin da sarkin Kano na 16 Muhammadu Sanusi na biyu ya gudanar da hawan sallar idi, wanda har ake zargin wasu sun jikata a sakamakon wannan hawa da aka yi bayan rikicin da ya faru. Sai kuma gashi kwatsam wata sanarwa ta fita daga shalkwatar rundunar 'yan sanda ta Najeriya da ke birnin tarayya Abuja, inda aka gayyaci shi sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu domin ya je ya amsa wasu tambayoyi wanda dai su ma suke da alaka da rikicin da aka ce ya faru bayan sarkin ya gudanar da hawan idi a ƙaramar sallah. Kila waɗannan gayyata da aka yi wa shamakin Kano a rundunar 'yan sanda ta Kano da kuma ta birnin tarayya Abuja ba ta rasa nasaba da dama tun da farko rundunar 'yan sanda ta haramta yin hawan sallah a Kano saboda sha'ani na tsaro. Za mu kalli wannan batu tare da mai shari'a kan al'amuran yau da kullum, inda za mu tattauna da shi akan yadda ya fahimci wannan al'amari ko wannan dambarwa da ta kunno kai tsakanin rundunar 'yan sanda da kuma sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu tun bayan da wannan al'amari ya faru. Muna ma barka da wannan lokaci.
To masu bibiyar wannan dandali, barka da kasancewa tare da mu.
To kamar yadda na yi shimfiɗa a farko, na san kana bibiyar waɗannan al'amura, kuma tun kafin nan na san kana sanar da yadda rundunar 'yan sanda ta haramta yin hawan sallah a Kano.
No.
Kila kamar yadda ta bayyana dalilanta saboda sha'ani na tsaro. Amma ya ka kalli abin da ya biyo baya bayan sarkin Kano na 16 Muhammadu Sanusi na biyu ya gudanar da hawan sallar Idi, sai aka yi ta samun cece kuce har da na 'yan sanda tana gayyatar hadiman sarki, inda ta gayyaci shamakin Kano, sai kuma gashi yanzu rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta gayyaci shi ma sarkin domin ya amsa wasu tambayoyi da suke da alaƙa da rikicin da aka samu lokacin da ya hawan sallar Idi a Kano.
To kusan abu ne da na san masu sharhi kan al'amuran yau da kullum suka yi za su yi masa kallon ɓangarori guda uku. Na farko, duk abin da ya kawo wannan ruɗanin bai wuce abin da ya danganci tsaro ba, wanda kuma yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar al'umma. Sai abu na biyu, ba za ka raba shi da batun da ya danganci batu wanda ya shafi al'ada ba. Sai kuma batu na uku wanda ko an ƙi ko an so dole sai an yi maganar siyasa, la'akari da kusan yanayin da ake ciki musamman a jihar Kano a yanzu. Da ke ni na halarci wannan hawan idi da aka yi, kuma kafin sa an san cewar dama 'yan sanda sun fito sun ayyana dakatar da dukkanin wani haye-haye na doki, wanda suke ganin cewar yana da la'akari da cewar duk wanda ya karya, ba ma sarki ba, ko da mutum da ya gani akan doki ya karya wannan dokar ta 'yan sanda ko ya saba umarninsa. To amma inda siyasar ta shigo shine tun kafin ita 'yan sanda ta ayyana dakatar da wannan abin, kamar yadda aka sani ana zaman doya da manja tsakanin Aminu sarkin Kano na 15 da kuma shi Muhammadu Sanusi na biyu. Shi ya fara fitowa ya ce ba zai yi ba saboda maslaha, wanda har a siyasance ake zargin cewar ko daga can saman ne 'yan sanda suka ce maza ya janye. Duk da muhimmancin al'ada a gaba ta biyu da ake kallon a Kano, babu wani abu na al'ada da ya wuce wannan a lokacin sallah. Su kuma wannan ɓangaren suna ganin cewar dole sai sun yi wannan ɗin. Amma daga baya ita wannan sanarwar da ta shafi tsaro, saboda shi ta harkar tsaro a ƙasa tana danne duk wani uzuri da za a yi, kuma shine aka yi la'akari da wannan. Duk da cewar ba wani sabon abu ba ne a harkar tsaro, idan an tana lokacin da ita rundunar 'yan sanda ta hana wani taro na maulidi, amma kuma gwamnati ta kira ta ce a zo a yi, kuma aka yi lafiya aka gama lafiya. Duk da wannan abin ka san 'yan sanda bai musu daɗi ba. To a wannan ɗin ana ganin kamar yana da nasaba da harkokin siyasa da kuma wanda suka hana kusan suke da wani ra'ayi akan siyasar Kano, ana ganin kamar su ne suke ruruta wutar abin. Duk da cewar dai in ɗan sanda a matsayinsa na wanda yake tsaron ƙasa ya zo ya ba da wani bayani, abin nan bai yiwu ba, su ma 'yan sandan sukan ji zafi a ransu. Su wannan na da alaƙa da wancan, duk da cewar zafin abin kamar yadda rahotanni suka bayyana kisan mutum ɗaya aka samu. To amma ana ganin cewar bai kai wani girman abin da har zai sa a gayyaci shamakin Kano ba. Yanzu daga baya kuma rundunar 'yan sandan ɗoɗar daga Abuja ta ce tana ma gayyatar shi sarki. Wani abu ne da ake kallonsa kawai siyasa ce tsantsarta.
Ba wani abu ba, kuma ba wanda zai yi hasashen me zai faru, amma da ko da ke yawanci dai ana ta ba da bayanin cewar bayan da za a shi sarki ya je, amma dai lokaci ne kawai zai tabbatar.
To ka san wasu suna faɗin cewar ai sarki kamar ya sauka daga kan ƙa'ida ta doka, shi yasa har wannan abu biyo baya. Suna ganin kamar inda a ce wasu suna ganin da ya yi biyayya ga wannan dokar da haka bata faru ba, har a zo ga cewar ana gayyatar hadimin shi ko kuma shi ɗin ma kamar yanzu da aka gayyace shi a ce hakan ta faru. Ba ka ganin wannan abu zai iya taɓa kamar ƙimar sarautar shi a Kano, tunda dama maganar har yanzu tana gaban kotu?
A'a, tun a farko na yi bayanin cewar dama shi ana zargin Aminu Ado Bayero shi ne ya gaggawar fitowa tun kafin su 'yan sanda su ce sun haramta hawan. Da ya fito an zargi cewar kamar dama an sami kishin kishin ɗin cewar 'yan sanda za su fito daga baya su hana, don haka shi ya fito ya bayanin wannan janyewar. Shi ma ana kallon cewar kamar ba wai maslaha ya ɗauka ba, umarni aka bashi, la'akari da yadda zamantakewar take. Domin in ka lura akan abubuwa da dama za ka ga ai shi Sarki Aminu na 15 ɗin ya ƙi ya haƙura ya janye, ana ganin kamar zaman ɗarɗar ma da ake rigima ake so a samu. Tunda ya ƙi ya tafi ya zauna a wannan gidan, ita kuma wanda ta ce ba ta yi da kai, to amma duk da haka ya janye. Kuma lokacin da za a yi wannan abun, bayan shi gwamnan Kano ya ayyana cewar kowa ya je ya ɗaura siddi da sauransu, daga baya ne shi kuma Aminu ya zo ya fitar da takarda ya ce zai yi hawa. To a wannan lokacin harkokin tsaro sun ɗan zama kamar an shiga cikin wani zaman ɗarɗar ko fargaba. Daga bisani kuma har abubuwan suka je Abuja aka yi ta yin dai abin da aka yi, kuma sai ya fito ya yi wuf ya ce to ya janye saboda maslaha zaman lafiya. To wannan ka iya cewa kai tsaye zargin da su 'yan can ɓangaren suke yi cewar dama an samu wannan ɗin kuma zai haifar da abin da ake tunani. So don haka a wannan gabar shi sarki da a ce dai ya yi biyayyar da duk bata kawo ga haka ba. To amma rashin yin su kuma suna ganin kamar koma baya ne. A ce an yi har wani a gefe ya je su ya ce ya janye, su kuma su ce sun janye. To wannan shine dai ya kawo wannan tarnaƙin.
To amma har yanzu baka ɗan yi tsokaci akan tambayar da ne ba cewar ya kake kallon makomar sarautar shi sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu bisa kamar wannan 'yan matsaloli da za su iya biyo baya ko kuma suka biyo baya ma bayan ya gabatar da hawan?
Eh, ni a hasashe na ko kuma a tunanina babu wani abu da zai faru face lokaci ne kawai. Idan ita gwamnati ba ta da ƙarfin gwiwar da za ta iya cewa ta zo ta cire Aminu, sai dai a ta yin wannan, ta zo ta cire kamar shi Sarki Sunusin, sai dai a ta yin turka-turkar a je a dawo, saboda shi duk abin da sarki ya yi shi ma yana tutiya ne da gwamnatin Kano, kamar yadda gayyata Shamaki in ya je zai yi bayani kan cewar abin da ya danganci wannan na da alaƙa da shi watakila Sarki Sunusi. In ma dai ya je ya amsa gayyatar, zai ce shi ma ya laɓe ne da gwamnatin Kano. To kaga ƙarshe kenan za a ce idan da wani ra'ayi a ce an gayyaci shi kansa gwamnan Kano kenan misali, tunda duk wani abu da zai yi a ƙarƙashin gwamnati yake, musamman ta Kano.
To muna godiya ƙwarai da gaske da muka tattauna, da ka bamu lokaci muka tattauna akan wannan batu da ya shafi gayyatar da aka yi wa sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu zuwa ofishin rundunar 'yan sanda da ke birnin tarayya Abuja. Idan an ci gaba da bibiyar wannan kafa ta Current Analysis, to za ku ci gaba da samun sharhi akan manyan labarai da ke faruwa daga sassa daban-daban na duniya. Muna godiya.